Labarina Hausa Novels.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku biyo ni sannu a hankali don jin me wannan littafi ya ƙunsa, Gwajin Shimfiɗa.
Kashi na biyu.
Ya fahimce ni da na faɗa masa ina cikin matsala. Ya yi min addu'a tare da bani shawarwari, kuma ya yi min alƙawari idan ya dawo daga Japan zai zo ya gani. Idan Gwajin Shimfiɗa. Bismillahirrahmanirrahim. Zai zo ya gani. Idan kuma mun yi hutu shikenan, amma kowa laifina yake gani bayan ba ni na ɗora wa kaina ba. Sarai Ramsi ta fahimci inda ta dosa, ta ce, "Na ji, na san me zaki ce, ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a." Miƙewa ta shiga bathroom ta yi wanka ta yi sallah suka fito domin zuwa gurin shaƙatawa wanda ɗabi'ar Samha ce hakan. Duk yammaci za ta fita ko ita kaɗai ko ita da ƙawayenta su shaƙata su zaga garin Kano. Daga nan kulob suka wuce. Duk a ƙoƙarinta na ganin ta rage wa kanta damuwa saɓanin koyaushe. Yau guri ta samu ta zauna tana ganin Ramsi ta shiga filin cashiya amma banda ita. Sai 10 suka tafi gida Ramsi tana bata labarin wani guy da ya karɓi nambanta a gurinta. Washe gari. Washe gari bata shiga makaranta ba sai 11. Yau doguwar rigar farin lace ce a jikinta. Ta yafa baƙin mayafi ƙarami sosai. Bata ɗaura ɗankwali ba kasancewar ba sabonta ba ne. Hannunta ɗauke da baƙar jaka, baƙin takalmin dogo ne mai tsini. Bata yi wata kwalliya ba sai dai ta yi kyau sosai. Tana zuwa hall ɗin da suke lecture ta shiga. Kowa kallonta yake cike da mamaki saboda yau ce rana ta farko da ta shigo makarantar da ɗan burbushin mutuncinta. Zama ta yi tana sauraron lecture. Rabin hankalinta yana gurin masoyinta. Har malamin ya gama ya fita, yana fita ta miƙe ba tare da ta ce da kowa komai ba. Ta nufi gurin hutawar da ta san a can za ta iya samunsa a wannan lokacin. Hannunta ɗauke da ɗan ƙaramin littafin nazarin halayyar ɗan adam. A shari'ance rarraba idanu ta rinƙa yi cikin zaƙuwa da son hango muradin ranta, amma bata hange sa ba. A saliɓe ta nemi guri ta zauna tana tunanin inda za ta neme shi. Sake miƙewa ta yi a sanyaye ta nufi department ɗinsu. Sai da ta fara leƙawa, ajiyar zuciya sanda ta hange shi ta sauke, zaune yana danne-danne a system ɗinsa. Cike da ƙwarinta ta nufi ƙofar da za ta sada ta da ɗakin karatun. Duk wani wanda yake ɗakin ɗaukar darasi sai da ya ɗago ya zuba mata ido. Bata damu da kallon tuhumar da mamakin da ake yi mata ba. Ta fara takawa cikin takunta na isa mai ɗaukar hankalin maza har zuwa gaban kujerar da yake zaune. Sallama ta yi masa cikin siririyar muryarta. Ya gane muryar saboda zuwa yanzu nacinta kaɗai ya isa ya sanya ya gane ta. Ɗagowa ya yi fuskarsa a sake ba kamar yadda ta yi tsammani ba. Sai ta ga ya ƙara faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Kin fi kyau a haka." Ajiyar zuciya ta yi tare da sake gyara zaman idonta a kansa ta ce, "Na gode da yabawarka, wanda zuwa yanzu ita ce burina. Na ga kamar kana aiki ko?" Kaɗa kansa ya yi cikin tunanin kalamanta ya ce, "Eh, amma kusan na gama, yanzu ma shirin zuwa cafeteria nake." Kyakkyawan murmushi ta sauke masa tana ƙoƙarin gyara mayafinta ta ce, "Idan ba zan zama matsala a gare ka ba, don Allah ina neman izinin yi maka rakiya." Ya rufe hannunsa ya yi idanunsa na kanta ya ce, "Ba zai zama matsala ba in dai za ki iya tafiyar." Ƙasa ta yi da kanta saboda ba za ta iya jure kallon ƙwayar idonsa ba. Nuna mata hanya ya suka jera suna tafe yana satar kallonta, ta burge shi sosai da shigarta ta yau. Haɗuwa suka yi da Ja'afar da Mansur. Ja'afar ne ya kalli Mansur ya ce, "Kai, yarinyar nan fa da gaske take, gaskiya Abdallah ɗan sa'a ne." Mansur ne ya yi murmushi ya ce, "Kuma da alamu nacinsa zai kai ta ga nasara, ka ga fa yanda yake sauke mata murmushi." Tafiya suke yi ba tare da wani ya ce da wani ƙala ba. Duk inda suka gifta sai an kalle su ana mamakin abin da ya haɗa su suke tafe kamar masoya. Nan da nan 'yan matan da ke harin Abdul suka fara shiga hankalinsu, inda su kuma samarin da suke son ta kula su suka fara tur da wannan haɗin gishiri da suga ɗin. Suna isa cafeteria ta ja masa kujera ya zauna, ita ma ta zauna kusa da shi. Ma'aikatan restaurant ɗin suka zo, ta faɗa musu abin da za a kawo mata. Ta dube shi ta ce, "Barista, kai fa?" Duban su yayi ya ce su kawo masa sakwara. Zuge jakarta ta yi ta zari 3K ta ce ya haɗo da lemuka da ke dukkansu a gurin suke cin abinci. Ya san wanda kowa yake sha, don haka ya kawo musu. Cin abincinsa yake cikin kwanciyar hankali, lokaci zuwa lokaci yakan shafa wayarsa 'yar shafe. Kiran sunansa ta yi cikin sanyin murya ya ɗago tare da bata hankalinsa. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Idan ba za ka damu ba, ina neman wata alfarma a gurinka." Limshe idonsa ya yi ya buɗe a kanta ya ce, "Uhum, ina jin ki."
Sake karyar da murya ta yi ta ce, "Ina so ka zama abokina, ka zame min garkuwa cikin makarantar nan, kuma kamar yadda ka ce da ni na je na yi bincike akan saƙon da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, sannan na san dokokin da ya shimfiɗa wa matan musulmi, shine nake son ka zama malamina, ka bani wani ɓangare na lokacinka domin sanar da ni abin da ban sani ba cikin addinina. Don Allah kada ka ce min a'a Abdul, ka taimake ni ka wayar min da kai akan abin da ya zame min ɓoyayye cikin addinina." Kafe ta yi da ƙananan shanyayyun idanunsa da suke ƙara dulmiyar da ita a kogin ƙaunarsa, yana son gano gaskiyarta. Sun daɗe a haka yana jin tausayinta tare da raguwar tsanar yarinyar a zuciyarsa, yadda ta kwantar da kai da murya a gaban shi tana roƙonsa kamar ba Samha ɗin da ya sani ba. Mara kirki, mara kunya, sannan mara yarda da raini ko wargi. "Ka yi min shiru baka ce komai ba Abdul, kada ka kasa yi min wannan alfarmar, dan Allah na roƙe ka." Ta faɗa tana share hawayen idonta. Ajiyar zuciya ya sauke kansa saman plate ɗin abincin da ke gabansa ya ce, "Za ki samu ɗaya amma biyu sai dai ki yi haƙuri. Samha, kin sani ina da abokai maza jinsi na ƴan uwana wanda na san kin san wasu daga cikinsu, saboda haka bani buƙatar mace a matsayin ƙawa. Wannan ba tsari na ba ne. Sannan na biyu, ke ce za ki yi wa kanki garkuwa kafin wani ya yi miki, ta hanyar bin dokokin Ubangiji, ta hanyar kiyaye tsaraicinki da surarki, sannan da kaucewa duk wani abu da kika san zai nisanta ki da Ubangijinki. Samha, na yadda zan zama malaminki amma da sharaɗi." Ɗagowa ta yi da sauri cikin faɗuwar gaba ta ce, "Wani sharaɗi ne Abdul?" Murmushi ya ce, "Za ki daina sanya ƙananun kaya, za ki koma sanya kayanmu na gargajiya kamar atamfa, shadda, lace, material da dai sauransu. Sannan za ki koma sanya hijabai manya kamar yadda aya ta saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, ya ku taron muminai, ku kiyaye kanku da iyalanku daga shiga wuta, kuma ku sanar da matayenku da ƴaƴayenku mata cewa su sanya hijabi, domin hijabi garkuwa ne ga musulunci kuma ga mutuncinsu. Da fatan kin fahimce ni Samha. Ni Abdallah Sa'id Katsina na yi alƙawarin zan zama malaminki, amma bisa wannan sharaɗin idan har kin amince to ni ma na amince." Ɗago kanta ta yi cikin sanyin jiki ta ce, "Idan har hakan ya yi maka, ni ma ya yi min Abdul. Na yi alƙawari zan bi umarninka kuma zan bi duk abin da ka zaɓa min a matsayin abin da ya dace da rayuwata. Ni dai burina ka aminta da ni." Murmushin jin daɗi bai taɓa tunanin samun kanta da sauƙi haka ba. Ya miƙe ya ce, "Mu je cikin makaranta gobe idan Allah ya kai mu zan taho da littattafan da za mu fara da su. Ke ma ki zo cikin shiri." Ita ma miƙewa ta tana dariyar da ta bayyana kyawawan haƙoranta masu ɗauke da siririyar wushirya ta ce, "To malam." Kallonta ya yi shi ma yana dariya. Haka suka jera suna hira, wanda Samha ce take ɗaukowa shi kuma ya taya ta. Suna zuwa bakin department ɗinsu Samha ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Ki shiga ciki, ni zan wuce hostel na yi karatu." Noƙe kafaɗa ta yi tare da yin raurau da ido ta ce, "Ba na son rabuwa da malamina saboda duk wani motsinsa ilimi yake ƙara min." Kallonta ya yi tare da ɗan ɗaure fuska ya ce, "Ni kuma ba na son ɗalibata take yi min gardama." Ƙasa ta yi da gwiwoyinta tana ɗaga hannunta saitin fuskarta ta ce, yanda ta yi maganar ya sa shi dariya. Yarinyar akwai sanyin hali da shiga rai. Ya lura rashin samun gatan faɗa ne da nasiha ya sa ta sangarcewa. Ba ta san komai ba sai kulawa, haɗi da sangarta da shiririta. Shi kuwa ya yi alƙawarin zai yi duk iyakar yinsa wajen ganin ya saita wa yarinyar rayuwa daidai da addinin Musulunci. Dafa hannunsa ya yi saman kanta ya ce, "Allah ya miki albarka ɗalibata ta gari." Dariya suka kuma yi, ita ma ta ɗora hannunta saman nasa ta kashe masa ido ɗaya. Ya yi isasshen murmushinsa ya janye hannunsa ya juya ya nufi hanyar da za ta sada shi da hostel ɗin. Cike da jin daɗi, hanyar da zai yi jihadi a sauƙaƙe ba tare da ya ɗauki takobi ba. Sai da ta daina hangensa sannan ta juya ta shiga ciki. Tana zuwa Rams ta tare ta, ganin yadda take ta zabga murmushi ta ce, "Ya dai Samha?" Ajiyar zuciya ta tare da rungume Ramsi ta ce, "Akwai alamun nasara Ramsi, na fara shigar da da'awata a dabarance kuma ya karɓa." Kwashe yanda suka yi ta yi ta sanar da su, wani kallo suka yi mata na baki da hankali. Zainab ta ce, "Amma ban taɓa tunanin haka kika yi laushi ba sai yau. Wannan ɗan ƙaramin alhakin ya canza miki tsarin rayuwa da wata da'awarsa ta banza. Gaskiya Samha kin bayar da mu wallahi, kin bani kunya. Sai ka ce shi kaɗai ne namiji. Ke yanzu ba za ki ji kunya ba ki saka hijabi ki zo school ɗin nan ki zauna a gabansa ki ce ya koyar da ke karatu? Haba, ai kin faɗo da mu gaskiya." Bata yi yunƙurin katse ta ba har sai da ta kai aya sannan ta yi murmushi yaƙe ta ce, "Ina yi miki uzuri ne Zainab saboda baki san meye so ba, ko da kuwa kin sani baki san so na gaskiya ba Ramsi." Ramsi In dai so na gaskiya ne, akwai sadaukarwa a cikinsa. Me ya laifina dan na sadaukarwa da soyayya ta wani ɓangare na farin ciki na? Na yarda da abin da ya faɗa min saboda duk abin da Abdul zai faɗa yana faɗinsa ne akan tafarkin aya da hadisan ma'aiki. Wallahi ni fa zan iya haƙuri da komai in dai zan samu farin ciki kuma zan samu kusanci da Abdullahi. Zee, ina son sa fiye da duk yadda kike tunani. So ina jin sa a kowane part na jikina. Na yarda kuma na amince ƙaddarar soyayyarsa ce ta kawo ni BUK a matsayin ɗaliba. Saboda haka zan jure kowane yanayi matsawar zai zama tsanin da zai kai ni ga cimma burina. Tana kaiwa nan ta miƙe za ta fice, Ramsi ta yi saurin riƙe ta cike da tausayawa aminiyar ta ta ce, "Ina son mutum mai naci akan abin da ya sa a gabansa. Sama Allah ya cika miki burinki, kuma ni ma insha Allah zan taya ki yaɗa manufa da da'awarki." Murmushi ta yi tare da share ƙwallonta suka fito gurin da Samha ta yi fakin suka nufa, shiga suka yi suka fice. Kai tsaye wani supermarket suka nufa, nan fa Samha ta shiga lodar atamfofi da lesussuka da shaddodi da hijabai. Sai da ta sai hijab kala 12 'yan waje, sannan ta sai ɗinkakku irin namu na gida, 'yan Abba da 'yan Katsina, sannan ta ƙara da dogayen riguna har da niƙaf ta siya, ba wai don ta sanya ba, sai dan ko wataran zai buƙaci hakan. Yawancin kayan da ta siya kowanne sai da ta siya masa jaka da takalmi da glass. Ita dai Ramsi 'yar kallo ta zama, ko da suka je biyan kuɗi sun yi mamakin yawan su. Haka ta karɓi account number su ta yi musu transfer sannan suka fita. Sai da suka biya shagon ɗinki suka bayar aka faɗa musu kuɗin, nan ma ta bayar da rabi akan cewa nan da kwanaki 3 take son kayan. Duk dogayen riguna ta ce a yi mata, bai fi biyar ta ce a yi mata siket ba. A rayuwarta ba ta taɓa ɗaura zani ba. Shi kuma siket ba ta son sa saboda yana takura cinyoyinta, saboda akwai ta da hips ba na wasa ba. Manufarta ta siyan dogayen riguna saboda kada ya ga kamar ta ƙi bin dokarsa ne. Because ita ɗin ba ta da wasu kaya na mutunci sai wannan white lace ɗin, ita ma bikin 'yar ƙawar maminta aka yi shine aka ɗinka mata, ita da ƙyar ta karɓe ta ma, ashe za ta yi mata amfani. Suna komawa gida sallah kawai suka yi suka nemi abin da za su ci. Kasancewar akwai mai yi mata aiki a gidan, ya yi mata komai. Suna cin abinci ta miƙe ta shiga toilet ta yi ta sanya kayan baccinta tare da fesa turare. Ta matsa jikin wardrobe ɗinta ta fara jera kayan da ta siyo, tana ɗebe tsofin tana ba wa Ramsi tare da warewa sauran ƙawayenta. Sai da ta gama tsaf Ramsi ta sake gyara mata ɗakin ta haye gado ta kwanta, sai ta ji ana taɓa ƙafarta. Miƙewa ta yi ta buɗe, tunanin Ramsi ce, amma sai ta ga Na'im. Ta tsaya tana ƙare masa kallo, sanye yake da manyan kaya, farin yadi da baƙin takalmi da baƙar hula. Murmushi ya sauke mata ya shigo ɗakin ya mayar da ƙofar ya rufe. Ta ya rufe hannu tare da ja da baya lokacin da yake ƙoƙarin janyo ta jikinsa ta ce, "Ba ka ganewa ne, Na'im." Cafko ta ya haɗa ta da jikinsa yana sunsunar wuyanta ya ce, "Ta ya zan gane bayan kin ƙi bani dama na ɗanɗana zumarki? Kin fi so na je na yi ta neman mata a waje ko bayan kin san mijinki mabuƙaci ne." Harara ta watsa masa tare da jin wani mugun haushinsa, wai mijinta. A zahiri ta ce, "Da ma ba kai ka faɗa ba da kalmar ta fi daɗi." Bai jira rufe bakinta ba ya sanya hannunsa ya cafki nononta da suke tsaye cikin rigar bacci, ya fara murzawa yana shafar su tare da ƙoƙarin fito da su daga rigar. Rintsa idonta ta yi tare da dafe kansa lokacin da ya sanya bakinsa ya fara tsotsar breast ɗinta. Ta banƙare ta ce, "Wash Na'im." Yanda yake tsotsar breast ɗin nata yana wani cizawa tare da danna kansa ya sa ƙafarta take ƙoƙarin kasa ɗaukar ta. Da sauri ya zare rigar jikinta ya kashe fitilar ɗakin ya ɗora ta a gadon ya ci gaba da tsotse ta. Yana shafa ko'ina na jikinta da hannunsa. Hannunta ya ɗauka ya ɗora saman wandonsa daidai saitin penis ɗinsa. Ta ji yadda ‘yar ƙaramar abarsa ta miƙe sosai. Ta yi tsaye ta cafke ta da sauri tana ƙoƙarin kwance ta zugen wandonsa. Ya kuwa taimaka mata ta kwance ta tattaro ta. Ta matse a hannunta ta saki ƙara mai sauƙin sauti ya fara ƙoƙarin tura hannunsa cikin jiƙaƙƙen gabanta da ya tara ruwa. Ta yi saurin riƙe hannunsa ta janye jikinta ta ce, "A'a, ni dai gaskiya bana so, na faɗa maka." Ɗagowa ya jikinsa na rawa ya ce, "Ki yi haƙuri ki bani free ni ne fa mai gurin nan, ni ne fa mai gurin nan. Allah ina jin feeling sosai kin ji." Girgiza masa kai ta yi ta ce, "A'a, ni dai bana so, ni bana son zina, mu dai yi romance ɗin har kowa ya samu gamsuwa." Bai sake yi mata magana ba ya mirgina gefe ya ɗago ta ya saita bakinta a gabansa ya sa mata a baki ta kama da sauri ta fara tsotsarta tana lasarta yana sakin ajiyar zuciya yana nishi yana faɗin, "Ah pretty."
Daɗi, wayyo, ki ci gaba sweetheart. Sai da ta ji zai kawo sannan ta zare daga bakinta. Ya yi tsartuwarsa a waje, ya kamo ta ya matse ta a jikinsa ya ce, "Wow baby, kin iya, kin iya. Me yasa ba za ki bar ni na shiga jikinki ba? Akwai daɗi fa sosai, idan kika ji daɗinsa ba za ki so na daina ba." Girgiza masa kai ta yi, ta yi raurau da ido za ta yi kuka. Ya miƙe kawai ya juya ta ya ci gaba da tsotsarta. Yana jin daɗi, ita ma tana ji sosai. Rayuwar tana yi mata daɗi idan tana making love da Na'im, yanda yake sarrafa breast ɗinta, yake shafa gabanta, yana sauke numfashi, yana zagaye gurin da yatsansa, yana jin yadda ruwa yake bulbulowa yana cika hannunsa. Mugun son shigarta yake, amma bai isa ya yi mata dole ba. Janye hannunsa ya daga gabanta ya kai bakinsa gurin yana tsotsa tare da tura harshensa. Ta ƙanƙame shi sosai saboda zafi-zafin da take ji. Ta ce, "Ah Na'im, ka bari, zafi." Bai bari ba, ya ci gaba da cinta da harshensa, yana karkadawa, yana tsotsa, yana zuƙowa da wani irin rikitaccen salo. Ta rintsa idonta, jikinta na rawa, ta danna kansa da ƙarfi ta saki wata ƙara. Ya ɗago idanunsa ya zuba mata ido, har yanzu jikinta rawa yake yi, tana sauke ajiyar zuciya. Sai da ya ji ta gama releasing ɗinta gaba ɗaya sannan ya haura samanta ya kwanta luf, hannunsa riƙe da madaidaitan breast ɗinta cikakku masu ɗaukan hankali, irin masu faɗin nan ta ƙasa da ko shayarwa mace ta yi ba sa zubewa. Ya sake sanya harshensa yana lasan nipple ɗinta, yana kallon ta yadda ta lumshe ido, yana mamakin dalilin da ya sa ta ƙi yarda ya shige ta bayan daga ganin yadda take tana buƙatar susa a gurin. Penis ɗinsa ya kama ya fara goga mata a saman tsinin gabanta. Suka ja wani nishi tare suna jin wani mugun daɗi. Ta ce, "Wayyo Allah na daɗi, Allah ka nuna min ranar da mijina zai sa min abarsa a gabana. Da ganinta za ta yi daɗi Na'im. Amma taka ƙarama ce, ko ta kowa ma haka take?" Bakinsa ya ɗora saman nata ya ce, "A'a, kowa da irin halittarsa. Tawa ba ta da girma amma tana da aiki sosai. Za ta jiyar da ke daɗi Samha. Na ce ki yarda a yi bikinmu kya ƙarasa karatunki a gidana kinki. Kuma dukkanmu muna buƙatar cin junanmu, please." Kawar da kanta ta yi tare da ture shi, bata san me yasa bata jin son auren Na'im tun kafin ma ta faɗa soyayyar Abdul ba. Bata taɓa son Na'im da aure ba. Bathroom ta shiga ta kulle ta yi wanka ta fito ta shimfiɗa sallayarta ta tayar da sallah. Yana kwance yana kallon ta har ta idar ta yi wuturi ta ci gaba da kai kukanta ga Allah. Tun yana kallon ta yana mamakin halinta har bacci ya ɗauke ta. Iskanci da tantiranci da shaye-shaye idan aka samu sama a cikin mata to an rufe gate, amma ba ta wasa da abin da ya shafi tsakaninta da mahaliccinta. Sannan ta ƙi aminta da sex, kuma ta ƙi yarda ta ɗanɗana garɗin giya ko sau ɗaya. Ba ta da ƙwayoyinta ko syrup ba ta sha, duk ta ce na ƙananun yara ne. Ta fitar da dubu ɗarurruka don ta hau gajimare, wannan ba komai ba ne a gurinta ba. Amma bata gama ba sai 2 na dare ta koma ta shige jikinsa ta kwanta tare da yin addu'o'i. Bacci mai daɗi ya ɗauke ta, ko cikin baccin nata mafarkin Abdul ne. Wai ga su nan saman doki sun fita kilisa suna zaga wani lambu. Ya sauka daga kan nasa dokin ya jawa nata linzami ya tsaya ya sanya hannunsa ya ɗago ta kamar wata 'yar bebi ya nufi wani guri da aka yi.
Labarina Hausa Novels.
Yawan nazari take ga kuma dogon tunani. Tufka da warwara, ya abin yake? Lissafi
ya ƙwace mata. Duk mai wayo a cikin al'umma shi yake nuna kamar yafi wani. Al'amarin ba haka yake ba.
Uwa uwa ce, amma wata uwar ba a kira ta da uwa ba, domin ita wannan uwar hangen dala take.
Halinta ne Sila. Wani shahararren littafi muka zo muku da shi mai birkita ƙwaƙwalwa da kuma canza lissafi.
Halinta ne Sila. Wannan littafin ya haɗu sosai.
Yaya abin yake? Mu kasance da ku a wannan tasha ta mai farin jini, wato Taskar Makaranci,
domin jin wannan turka-turkar. Halinta ne Sila.
Littafin Hausa mai daɗi sosai.